Su Adawa, ɗaya daga cikin abin da Allah ya musu na baiwa shine ƙarfi na tashin hankali.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce wa amma adun, amma Adawa, fastakbaru fil ardi bighairi haqqi, sun yi girman kai a bayan ƙasa, sun ƙi karɓan gaskiya. Allah ya ce ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, har suka ce man ashaddu minna quwwa, suka ce duk duniya wa yafi mu ƙarfi? Kana cewa za a kama mu a mana azaba, za a kama mu a mana azaba. Man ashaddu minna quwwa, suka ce ma Annabi Hudu, ka kalle mu, waye zai iya zuwa ya ja mu ya je mana azaba? Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to ba za su yi lissafi su gani ba, Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi? In Allah zai yi ka mai ƙarfi, sai ya yi ka kafi shi ƙarfi. Allah ya ce ai ko kuna ganin kowa bai fi ƙarfin ku ba, Allah ya ce Allah da ya yi ku ya fi ƙarfin ku. Qalu yahudu, suka ce mishi yahudu, ma ji'itana bi bayyinatin, mu fa har yanzu baka zo mana da hujja bayyananniya ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, ba mu zam masu barin ababen bautanmu ba saboda waɗannan maganganu da kake faɗa. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma ba za mu taɓa gaskata ka ba. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu, mu ba abin da za mu ce sai muna ganin waɗansu daga cikin allolinmu ne suka ɗan shafi kwakwalwarka ka rikice ka dawo kana irin waɗannan maganganu. Kala sai ce musu inni ushhidullah, ya ce musu ina shaida ma Allah, Allah ya zama shaida, washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi, na yi bara'a ma duk abin da kuke hada Allah da shi ko me, ya ce na mishi bara'a. Fakiduni jami'an, ya ce duk haɗu ku shirya mun wani sharri ko makirci, ku kawo mini hari inda ku iya. Summa la tunzirun, ya ce kar ku ragar mini. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ya ce na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ya fita salin alin ko bai fita ba? Saboda ya dogara da abin dogaro. Allah ya ce kawai razana ka ake da wani wadda ba Allah ba. Inni ushidullaha, ya ce ina mai shaida ma Allah, fashhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi, na barranta daga duk abin da kuke bauta wa koma bayan Allah. Fakiduni jami'an summa la tunzirun, ya ce ku shirya mun duk sharrin da za ku shirya mun, ya ce ku haɗu duk ku shirya, summa la tunzirun, kar ku ragar mini. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ma min dabbatin fil ardi illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ba wata dabba da take yawo a bayan ƙasa. A dabbatu ismun li kulli ma yadubbu al ardi, duk abin da ke taka bayan ƙasa yake tafiya ana ce mishi adabbatu. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ba wani bawa da yake tafiya a bayan ƙasa, Annabi Hudu ya ce face Allah ke kama gashin goshinsa sai inda Allah ya yi da shi. Inna rabbi ala siratin mustaqim, ce Ubangiji na yana kan tafarki miƙaƙƙe, wannan hanyar zambi. Jama'a mun fahimta? Sun iya yin wani abu? Ba za su iya ba, ba za su iya ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ran da Allah ya aike shi ya je ya isar da manzanci da saƙo ma Fir'auna da jama'arsa, saboda ya san ganganci da ɗanyen kan Fir'auna, sai ya ce ma Allah, ina tsoron kar su kashe ni, ina tsoron kar ina zuwa su afka mini, ina tsoron abu kaza da abu kaza da abu kaza. Allah ya ce a'a, sanashuddu adudaka bi akika wa naj'alu lakuma sultanan.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah ya ce ma Annabi Musa, kwantar da hankalinka, Sanashuddu adudaka bi akika, zan dunkule dantsanka da ɗan uwanka, zan karfafe ka da ɗan uwanka. Wa naj'alu lakuma sultanan, zan ba ku wani dalili, wani power, fala yasiluna ilaykuma, ba da su taba isa zuwa gare ku ba. Duk ganganci da ɗanyen kan Fir'auna, har ya bar duniya bai taba ko zungurin Annabi Musa ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce ma Annabi Musa fala yasiluna ilaykuma, bai zai iya taba ka ba. Ya taba shi? Saboda ya dogara da mai kariyan. Ka duba da ɗanyen kai na kisan kai na hauka da Fir'auna yake yi, amma har ya mutu bai taɓa zungurin Annabi Musa ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce fala yasiluna ilaykuma, ya ce bai isa ya taɓa jikinka ba. Ya taɓa jikinsa? Bai taɓa shi ba. Ka duba Annabi Ibrahim, aka mishi barazana, gumaka za su maka baki, menene menene, ya ce musu wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Wa kaifa akafu ma asharaktum, Annabi Ibrahim ya ce ta yaya zan ji tsoron abin da kuke ma Allah tarayya da shi? Gunki dai in ji tsoron gunki. Wa kaifa akafu ma asharaktum, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke ma Allah tarayya da shi? Wala takafuna annakum asharaktum billah, ku ba ku ji tsoron kun yi shirka ma Allah ba, ni in ji tsoron abin da kuke shirka ma Allah. Jama'a kun gane? Wai boka bai ji tsoron shi ya tsokani Allah ba, kai kuma ka ji tsoron boka? Shi da ya taro rikicin da ta sha kansa ma. Wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah, yaya zan ji tsoron abin da kuke ma Allah shirka, ku ba ku ji tsoron kun ma Allah tarayya ba, ni kuma in ji tsoron abin tarayya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wai kawaifunaka bil ladina min dunihi, razana ka kawai ake da waɗansu abubuwa ba Allah ba. Wallahi malam, duk mutumin da ka gan shi, duk isansa da cikansa da kasaitarsa, wallahi rayuwarsa shi ma ba shi yake sarrafa ta ba. Ana fada ana jiran mai martaba, ko ana gidan gwamnati ana jiran His Excellency, yana bayan gida ya tsure. Idan ya fi ƙarfin abun, ya isa lokacin da zai gana da mutane ya tsure. Haka ne, abun ba a hannunsa yake ba, ba a hannunsa yake ba. To yadda rayuwarka Allah ke kulawa da ita, nashi ma Allah ke kulawa da ita. Ka fahimci Ubangijinka shine Allah, ka fahimci mai gudanar da rayuwanka shine Allah, mai azurta ka shine Allah, wadda zai hana ka shine Allah, mai ba da rayuwa shine Allah, mai kashewa shine Allah. Ka fahimci haka zaka mu'amalanci Allah.